Turkashi. Al'amarin Jamhuriyar Nijar dai a yanzu haka sai dai hamdala, domin al'amura na ci gaba da tumbatsa, musamman ma batun uranium a yanzu haka a faɗin ƙasar. Masu sauraro, Jamhuriyar Nijar dai ta fara fito da uranium ɗinta tun bayan ɗarewar karagar mulki na Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda suka yi fatali da kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Duniya ta sawa Jamhuriyar Nijar ido. A yanzu haka dai Nijar na cikin haɗari, cewar ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Malam Abubakar Mara, bayan fito da uranium ɗin da Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi, kuma duniya na gani, yayin da a kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya fito da wasu bayanai a cikin wannan kwanaki, wai Jamhuriyar Nijar ta fara sai da uranium ba bisa ƙa'ida ba. Wannan Orano dai kamfani ne na ƙasar Faransa. Kamar yadda muka sani, da zarar Orano sun magantu, Faransa ne suka magantu. Duba ga irin yadda a yanzu haka dai ƙarshen Faransan ya zo a faɗin Jamhuriyar Nijar ɗin da ma kamfanin Oranon, saɓanin baya wanda suke wakacuwa tashi da dukiya da kuma arziki na uranium ɗin Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka dai lissafin ya canja, amma dai Malam Abubakar Mara ya yi kira ga al'umma duba ga irin haɗarin da Jamhuriyar Nijar ke ciki. Ko me dalilin da ya sa Nijar ta shiga cikin wannan haɗari? Malam Abubakar Mara ya bayyana wa al'umma misalai da dama kan wannan al'amari na uranium a ƙasashe da dama. Al'amarin rikici dai ya ɓarke bayan fito da uranium, amma dai ga Abubakar Maran ɗauke da wasu jawabai da kuma jan hankali da kuma kira ga 'yan ƙasa. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Na laya alheri ya kai muku. Yau ƙasar mu Niger tana cikin haɗari. Idan kun lura da zancen uranium kenan da aka hiddo, yana da kyau mu ɗauki responsibility mu, musamman ma mutane mu wanda muna da ɗan platform bisa réseaux sociaux, na mu hito yanzu mu kare ƙasar mu na yaƙin da ake neman a ɓata mana ƙasa. Dan kan mutane wai mu ɗauki abun kamar na yi wata babban magana ne dan na ce ƙasar mu tana cikin haɗari. Yana da kyau mu diba tarihi kullum. Ƙasar Iraq ta Saddam Hussein da ake magana, kun gani yanzu yadda take, halin da cike ciki. Sababin da yasa aka kai musu yaƙi zancen uranium ne, kuma ƙarya ce aka yi, aka ce suna yin bama-bamai na nuclear. Ba su da ma uranium ke, amma suna saya. A lokacin har sai da aka nemi a haɗa ma Niger da Iraq a musu shari lokacin Baba Tanja, in kuna tun aka ce wai Niger ma ce take sai da ma Iraq uranium dan su riƙa yin bama-bamai. Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama, sai da ya hito ya kare ƙasar mu Niger. Nan ba da jimawa ba, ana tsakar yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa da ƙasar Falastinawa, muka gani an kai ma wata ƙasa ta nesa hari, ƙasar Iran kenan, wai su ma dan sun ce tana aiki ne da shirin yin bama-baman nuclear. Tun kwana hudun nan da Orano ta hiddo bayanin na cewa Niger a ɓoye, ku lura kullum da bayanin da suke hiddawa, sai su ce wai Niger a ɓoye, amma kuma ba cikin ƙa'ida ba. Kalma ce suke wasa da ita. Duka masu gane harkokin jarida, duka masu gane diplomasiya sun sanya ne ake wasa da kalmomi. Orano da kuma duka gidajen talabijin ko kuma gidajen yada labarun ƙasar Faransa yanzu in sun hiddo labari, cewa suke Niger ta sai da uranium a ɓoye kuma ba cikin ƙa'ida ba. Daga an ce haka, shikenan, sai a je Majalisar Ɗinkin Duniya a zauna. Ko ba a kama Niger yaƙi ba, an sama Niger takunkumi na kuɗi, an sama Niger takunkumi na rashin sayan magunguna kamar yadda yake faruwa da Iraq, da takunkumi na rashin sayan makamai. Yanzu kuma cikin haɗarin da muke na ta'addanci da yake nema ya mamaye mu, ku diba idan aka sama ƙasar mu takunkumi, aka ce kan ƙasa, kan kowace ƙasa ta sai da ma Niger kayan yaƙi, ya ne za ku gani? Amma mun yi nasara da wani yaƙi da ta'addanci. Wasa ne muke ɗaukan shi bisa bisa, amma abu ne mai mugun haɗari wanda wasan diplomasiya ne. Yanzu Faransa, tunda Orano kamfanin ƙasar Faransa ne, ga wanda bai sani ba, ba kamfani ba ne na wasu masu kuɗi da sauransu, a'a, Orano kamfani ne na mulkin hukuman ƙasar Faransa. Ko Orano ta yi magana, kenan ƙasar Faransa ce ta yi magana. Sai su ce Niger tana sai da abu a ɓoye, sai su ce Niger tana sai da abu ba ka'ida ba, duka dan a nemi a kawo mana wannan matsalan, a sa mana ko takunkumi ko a tilasta ma ƙasashe da muke mu'amala da su su dakatar da sai da mana abubuwan da muke buƙata, magani, wasu kayan bunƙasa arziki, wasu kayan tsaro, kamar yadda na faɗi. Kenan yanzu lokaci ne wanda mu 'yan Niger Ya kamata mu yi aiki da réseaux sociaux don mu hito mu kare ƙasarmu da kowane yare inda zan mu iya. Duka masu kallo yau, duka in kana da platform kai ko ka batta da wasu mutane da yawa, kai video, mutane sun yi sharing, ya tahi nesa, ya shiga cikin duniya, duka mutane mu gani muna kare ƙasarmu. Mu yi da Hausa, mu yi da Zabarmanci, mu yi da Fulatanci, mu yi da Faransai, musamman ma mu riƙa yi da Faransai, duka wanda ya iya Faransai ya riƙa yi. Mu yi da Anglican idan mun iya, mu riƙa faɗin gaskiyan abin da yake faruwa na ɓatawan ƙasan na shekara 55 da Faransa ta yi mana, tana kwasa mana uranium, amma babu wani abun kirki da ta yi. Lokaci ne da mu hito mu nuna na ma duniya da cewa muna tare da hukumar mu, kuma uranium kinmu, decision kin nan da hukumar mu ta ɗauka, muna tare da ita, muna bayan hukumar mu, kuma mu nuna musu da cewa bai mana aiki ba shekara 55 kin nan, yanzu ne Niger take neman ta kama. Mu ƙara nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa Niger bisa ƙa'ida take komunta, ta mahi Orano gaskiya. Idan kun tuna lokacin da aka yi ta kukulla ma Kaftin Ibrahim Traore sharri, har da wani babban general na ƙasar Amurka ya hito a majalisin su na tsaro ya ce Ibrahim Traore wai kawai yana sayar da zinariya ne don ya kara ma kanshi ƙarfi, yake cewa wai Ibrahim Traore baya bunƙasa Burkina Faso, ba wani abun da yake. Réseaux sociaux ne ya sa aka hito aka kare Ibrahim Traore, aka hito aka kare amma Burkina Faso, har sai da wannan general king aka ma hidda shi, aka canza mashi wuri. Alal akalla duniya duka ta san na cewa ƙarya ne aka yi. Yanzu lokaci ne, wajibi ne namu, mu 'yan réseaux sociaux, mu masu aiki da internet, da mu hito mu kare ƙasar mu. Ba wai lokacin babbanci ba ne. Ka ku je ku raka bin su Hamid Angade, wanda sun sai da ƙasansu, sun sai da kansu, sun sai da ruhin su. Su yau in Niger duka ta ƙone bata dame su ba, tunda suna da wata nationality ta yiwu na wasu ƙasashen waje, kuma suna da wani hadafi daban. Kenan yau Niger ta ɓace, su ba damun sai ba, daman ba ƙasar ce ba suke so, abin da yake cikin ƙasar ne suke so. Mu tashi mu kare ƙasar mu, cikin haɗari ne muke. In na ce cikin haɗari, ina nufin gaskiyan cikin haɗari ne muke. Mu hito duka ku mutane wanda kuke TikTok ko kuma YouTube ko kuma Facebook ko ma ina ne, lokacin yin live ne na arka nuna ma duniya na cewa ƙasanmu nan uranium kinmu namu ne, kuma bisa ƙa'ida ne muke yin shi, kuma ba ɓoye ba ne. Abu ne biyu da ya kamata mu bayyana ma duniya gaba ɗaya. Haɗari ne na kirki muke ciki, kan mu ɗauki abin cikin wasa. Kenan mu hito mu kare ƙasarmu, mu hito mu kare hukumarmu, kuma mu nuna ma duniya na cewa muna tare da su. Allah ya kama mana, Allah ya kare ƙasarmu Niger daga dukan wani makirci da wani kibibibi da ake nema a kula mana. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To madalla, kira ne dai masu sauraro daga bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Malam Abubakar Mara, dangance da halin da Jamhuriyar Nijar ke ciki a yanzu haka, bayan da idanun duniya suka hau kanta bayan fiddo da uranium da ta fara yi domin sai da shi ga ƙasa da ƙasa da kuma tumbatsa harkar tattalin arziki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai sa ido ne dai da wasu bayanai ke fitowa ta kamfanin Orano na ƙasar Faransa, wanda suke zargin Jamhuriyar Nijar ba ta sai da uranium a bisa ƙa'ida da kuma doka da oda kamar yadda suka bayyana. Amma sai dai 'yan gwagwarmaya irin su Malam Abubakar Mara sun yi kira ga al'umma 'yan gwagwarmaya da su tayi tsaye domin ci gaba da kare wannan gwamnati da kuma kare hukumomin Jamhuriyar Nijar wajen fitowa da ayyanawa tare da bayyana irin yadda al'amarin yake kasancewa kan batun uranium ɗin na ƙasar, domin tabbas akwai makirci da kuma dukkan wani sharri da Turawan mulkin mallaka ka iya ƙulla wa Jamhuriyar Nijar dangance da wannan uranium ɗin da aka fara fiddowa, wanda Jamhuriyar Nijar dai tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi yawan wannan arziki na uranium, wanda a yanzu haka dai ƙasar Faransa ke ta cizon yatsa da kuma neman duk yadda za a yi don ganin sun dawo cikin wannan ƙasa sun ci gaba da mamaye arzikin Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma sai dai ta Allah ba tasu ba, Janar Darme Abdurrahman Tchiani a tsaye yake domin kare manufofi da kuma aƙidu da kuma arzikin ƙasar baki ɗaya, domin tabbas akwai yaƙi yaƙi mai yawa wajen ganin an kori ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Haka dai ya tashi tsaye yi wannan yaƙi, amma fa ba shi kenan ba, Orano Da kuma ƙasar Faransa na ci gaba da ƙulla makirci domin ganin wannan al'amari na uranium da kuma wannan gwamnati ba ta yi tasiri ba domin inganta rayuwar al'ummar Nijar. Masu sauraro, sai mu tashi tsaye domin kare wannan manufofi na gwamnatin CNSP da ma kuma ƙasar mu Nijar, domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma wanzuwar arziki mai ɗorewa. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.